بسم الله الرحمن الرحيم.
Sanarwa ta musamman daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya masa rahma. Tana farin cikin sanar da al'ummar musulmi tsare-tsarenta na aikawa da malamai zuwa jihohin ƙasar nan tare da maƙwabta domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 2026 miladiya, kamar haka insha Allahu. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Alarama Aminu Yusuf Nuhu, masallacin 'yan taya, birnin Jos, jihar Plateau. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun da Alhafiz Abdullahi Baffa Itas, Rigacikun, jihar Kaduna. Sheikh Talhatu Abubakar Kantana da Alhafiz Abdulrahman Ahmad, Gombe, jihar Gombe. Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da Alhafiz Abdulmu'min Aliyu, Lafiya ta jihar Nasarawa. Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange zai yi tafsiri ne a unguwar Rimi, Jos, jihar Plateau. Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko zai yi tafsiri a Tilde ta jihar Bauchi. Profesa Abdulrahman Lawal zai tafsiri a 'Yan Shanu, Jos ta Arewa, jihar Plateau. Sheikh Modu Mustapha da kuma Dr. Abubakar Musa Bako za su yi tafsiri a Maiduguri, wato jihar Borno. Sheikh Abdulrahman Isa Jega da Alhafiz Muhammad Naziru Jega da birnin Kebbi. Sheikh Hamza Adam Abdulhamid zai tafsiri a Layin Zana, Jos, jihar Plateau. Sheikh Salihu Suleiman Ningi da Alhafiz Yusuf Sha'ibu Sambo, Ningi, jihar Bauchi. Ustaz Muhammad Umar Zango Kambama da Alhafiz Ismaila Gwadangwaji, Koko, jihar Kebbi. Sheikh Abubakar Usman Mabera zai tafsiri ne a Sakkwata, birnin Shehu. Malam Abubakar Kamarawi zai tafsiri a Ibadan, jihar Oyo. Ustaz Murtala Abubakar Imam, Kefi, jihar Nasarawa. Shatiman Borno, Ustaz Bashir Umar Kashere zai tafsiri a Gashuwar jihar Yobe. Malam Awwal Sa'idu Jika Mai Waina, Bus Stop, jihar Kaduna. Ustaz Umar Hassan Gusau zai tafsiri a Gusau ta jihar Zamfara. Malam Ibrahim Haruna Gashuwa zai tafsiri a Kumo, jihar Gombe. Alhafiz Aliyu Abdulwahab zai tafsiri a Misau, jihar Bauchi. Sheikh Kadi Abdulmumin zai tafsiri a Jalingo, jihar Taraba. Malam Ibrahim Yunusa Ugo zai tafsiri a Ugwaba, jihar Enugu. Ustaz Musa Abdullahi zai tafsiri a Potiskum ta jihar Yobe. Sheikh Colonel Adamu Girbo retired zai tafsiri ne a Malam Sidi, jihar Gombe. Dr. Aliyu Isa zai tafsiri a Makurɗin jihar Benue. Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar Honorable zai tafsiri a Magama Gumau, jihar Bauchi. Dr. Mas'ud Ibrahim Tulu zai tafsiri ne a Maitama, babban birnin tarayya Abuja. Malam Muhammad Kabiru Ashikawi, Kwantagorar jihar Niger. Malam Mustapha Salihu Bamalli zai tafsiri a Guzafe, babban birnin tarayya Abuja. Ustaz Yusuf Kaura Mai Shafi da Alhafiz Nawasi Potiskum zai tafsiri ne a Zuru, jihar Kebbi. Malam Dawud Salahuddin da Imam Hassan Lakwaja za su yi tafsiri a Lakwajar jihar Kogi. Dr. Malam Aliyu Rashid Makarfi Zai tafsiri ne a Tal'udin jihar Kano, Jalla Babba Hausa. Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri zai tafsiri a Jalingo, jihar Taraba. Malam Muhammad Thani Usman Kakiyayi zai tafsiri a Zaria, jihar Kaduna. Ustaz Ilyas Ibrahim Mai Gatari, jihar Jigawa. Alhafiz Abubakar Abu Sumayya Mina zai tafsiri a Jama'are, jihar Bauchi. Ustaz Abbas Ahmad Aliyu zai tafsiri a Jingir da jihar Filato. Dr. Habibu Ɗanbatta, Dutse, jihar Jigawa. Malam Musa Salihu Alburhan da Alhafiz Sa'adu Dalam Tilde za su yi tafsiri a Tulu, jihar Bauchi. Profesa Nuhu Tahir Tajuddin, Zaria, jihar Kaduna. Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i zai yi tafsiri ne a Mina ta jihar Niger. Malam Muhammad Thani zai yi tafsiri ne a Bichi ta jihar Kano. Dr. Bashir Mashema da Ustaz Zaidu Sa'adu za su yi tafsiri a Lagos ta jihar Lagos. Malam Abdullahi Muhammad Idris, Akure, jihar Ondo. Malam Muhammad Dabo Dangi zai tafsiri a Mabo ta jihar Plateau. Malam Muhammad Bashir Abuga, Kalaba, Cross River. Honorable Ahmad Muhammad Ashiru zai tafsiri ne a Bukur, Jos ta Kudin jihar Plateau. Profesa Cika zai tafsiri ne a makarantar Mai Gona ta Sakkwata, Birnin Shehu. Malam Bawa Ibrahim zai tafsiri a Kafancan Jama'a, jihar Kaduna. Malam Yusuf Mustapha Takwashi da Malam Abu Sa'ad za su yi tafsiri a Asaba, jihar Delta. Ardo Mahmud Adam zai tafsiri a Mahangan, jihar Plateau. Malam Yahaya Muhammad, Lafiya, jihar Nasarawa. Malam Yakubu Husaini zai tafsiri a New Bussa ta jihar Niger. Malam Idris Arda Lere zai tafsiri a garin Kurama Lere ta jihar Kaduna. Dr. Idris Suleiman Mina zai tafsiri a Nasarawa ta jihar Nasarawa. Malam Ahmad Salihu Bukar, Yalwan Shandam ta jihar Plateau. Malam Yusuf Sa'idu Kirki, Dangi Kanam, jihar Plateau. Malam Shu'aibu Almadani zai tafsiri a Kwaya Kusar Biyu, jihar Borno. Malam Aliyu Wase, Gombi, jihar Adamawa. Malam Muhammad Idris zai tafsiri a Kashere, jihar Gombe. Malam Zubairu Muhammad Fari zai tafsiri a Mubi, jihar Adamawa. Malam Sunusi Tahir Mukhtar, Zaki Biam, jihar Benue. Malam Ishaqa Muhammad Jangwa zai tafsiri a Katsina, jihar Katsina. Malam Muhammad Sani Gombe, Darazau, jihar Bauchi. Malam Abubakar Yusuf Yawuri, jihar Kebbi. Malam Adam Muhammad Gada Sogai da Alhafiz Zubairu Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, Bauchin Yakubu, jihar Bauchi. Malam Muhammad Salihu Imam, Yenagoa, jihar Bayelsa. Malam Muktar Aliyu Yabo na Kasari, jihar Sokoto. Malam Shitu Saharanu zai tafsiri a Tambuwal ta jihar Sokoto. SP Ahmad Adam Kutubi, Wuse Zone 3, babban birnin tarayya Abuja. Dr. Jibrin Abdullahi zai tafsiri a Akwanga, jihar Nasarawa. Malam Nasir Husaini Bayero, Dawaki Amak, babban birnin tarayya Abuja. Imam Ja'far Hussein zai tafsiri a Tsando ta jihar Gombe. Ustaz Abubakar Salihu Zaria, Damaturu, jihar Yobe. Ustaz Babangida Abdullahi Gombe zai tafsiri a Azare, jihar Bauchi. Malam Haruna Yalwan Shandam zai tafsiri a Mangu ta jihar Plateau. Malam Aliyu Muhammad Bara, Deba, jihar Gombe. Malam Idris Sarkin Hausawa, Zungeru, jihar Niger. A makwabta kuma, Ustaz Abdulsalami Abubakar Jega da Alhafiz Mustapha Tahir Isa za su yi tafsiri a Niamey, Jamhuriyar Nijar. Malam Muhammad Rabiu Adam Hero, Jamhuriyar Nijar. Malam Suleiman Mamman, Zai tafsiri a Yamai, Jamhuriyar Nijar. Malam Abdullahi Atibobo zai tafsiri a Accra, Ghana. Malam Juma Adam da Sheikh Dr. Yahaya za su yi tafsiri a Injamaina, ƙasar Chadi. Malam Abdullahi Abdullahi zai tafsiri shi ma a ƙasar Chadi. Sheikh Dr. Kinda Muhammad zai tafsiri a Wagadugu, Burkina Faso. Sheikh Abubakar Wardago zai tafsiri a Ouaga, wato Burkina Faso. Malam Hussaini Muhammad zai tafsiri a Sankansi, Lome, ƙasar Togo. Sheikh Abdullahi Imam da Sheikh Zakariya Imam za su yi tafsiri a Lome, ƙasar Togo. Malam Bako Abubakar da Imam Muhammad Awal za su yi tafsiri a Garwa, ƙasar Kamaru. Malam Muhammad Taraware zai tafsiri a Mali, ƙasar Mali. Malam Abubakar Kamaru da kuma Malam Umar Jaho za su yi tafsiri a Mali Magis da Mali Magi, wato ƙasar Mali. Malam Muhammad Ahmad zai tafsiri a Central Africa. Sa'an nan kuma Sheikh Abdulsalam Abidjan zai tafsiri a Abidjan, Cote d'Ivoire. Sheikh Dr. Daud Kandi zai tafsiri a Kandi, Benin Republic. Sheikh Mustapha Zago zai tafsiri a Zogo, wato Benin Republic. Sheikh Ibrahim Malabil zai tafsiri a Malabil, Benin Republic. Sai kuma Sheikh Ahmad Imam zai tafsiri a New York, wato ƙasar Amurka. Wannan sanarwa ta fito ne daga sakataren yaɗa labarai na ƙasa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, wato Honorable Ahmad Muhammad Ashir. Allah ya kai mu lafiya, ya sanya albarka cikin wannan aiki.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.